Maganar ni da nake zata saɓanin da yake tsakaninmu, ai amsa nake jira daga gare ku. Shine na tuhumi malaminku ya kawo hadisin ƙarya.
Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ake zargin an masa sihiri to ya samu ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya ƙwaya bakwai, a niƙa su tsakanin dutse guda biyu ko ƙarfe guda biyu ko dai turmi ko abin da ake niƙa kwalli, a zuba su a cikin ruwa da zai isa wanka, a karanta ayoyi kamar haka: Suratul Baqara aya 5 ɗin farko, alif lam mim zuwa.
Ba ku so kun ce malam ga hujjar malam ba, ba ku zo kuma kun ƙaryata ni ba.
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malamai suna cewa wanda duk yayi magana a cikin fannin da ba nasa ba, to lallai babu shakka akwai abubuwan mamaki sosai da suke fitowa daga cikin bakinsa. Akwai abin mamaki matuƙa da gaske a cikin maganganun wannan bawan Allah. Wani lokacin sai kana tunanin mutum ya kai wata tsororuwa, ya kai wata mustawa, idan ya buɗe bakinsa yi magana akan wani abin sai ka ji kunya ta kama ka, sai ka ji kunya ta lulluɓe ka, ka rasa inda zaka sa kanka. Wannan jawaban da yayi ya tabbatar wa da duniya cewa abin da ake cewa ilimin hadisi, wannan bawan Allah ba shi da rabo a cikinsa. La'alla yana zaton ya sani, la'alla yana zaton ya koya ko yana koya, amma babu shakka dagajinsa kawai yake yana fagamniya, amma bai san komai ba. Ilimin hadisi ba ilimin yan dagaji ba ne, ilimi ne da ike komai akwai mahallinsa, akwai gurbinsa. Kuma abin da duk baka sani ba a cikinsa tambaya kake sai a nuna maka. Domin idan ka ɗauki abu ka ɗora sha inda ba mahallinsa ba, sunan abin da kai aljahalu, jahilci. Wannan maganar da suke kawo ta da shi wannan da ire-irensa da yawa suna kawo ta cikin rashin sani da makanta, sai su ce ai ga malamin ku nan ya jingina wata magana ta ƙarya zuwa ga annabi. Wal iyazu billah. Bai kamata ɗan adam ya bari rashin sani ko jahilci ya masa irin wannan kantar ba. Sai ya sa wata ran mutum ko shi ko almajiransa, wallahi in za su yawo a gari wata ran sai sun sa niƙabi. Idan magana ta zama tabbatacciya a cikin littattafan musulunci, ta tabbata daga magabata, ga ta nan a littattafai malamai sun kata, sai ya kasance wani daga cikin malamai ya kuskure wa ambatanta, maimakon ya azuwinta ga wani sai ya azuwinta ga wani, wannan ba a kiransa wada'ul hadith. Wannan ba a cewa da shi ƙarya a ilimin hadisi. Mafi ƙarancin sunan da ake bashi shine alwahamu. Zan ba ku misalin da kanku ko na akuya ne sai kun gane daga cikin gidaddajinku. Ku saurara ku ji a hankali a nitse. Fatanmu shine mu gane karatu a daina hayaniya. Da akwai asar ko in ce hadisi yadda malaman ku suke ɗaukar sa. Wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Wannan kalla ma ka samu wani littafin sufanci ba ce sai ka samu wannan asar din a cikinsa. Bari fara misali. Ka ɗauki littafin Sirrul Asrar fi ma yahtaju ilaihi al-abrar, littafin Shehu Abdul Qadir Jilani ne. Ka duba shafin sa na 27. Shehu yana cewa qalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce raja'ana min al-jihad al-asghar na'udu ila al-jihad al-akbar. Yace mun dawo daga ƙaramin jihadi, yanzu za mu koma zuwa ga babban jihadi. Kaga ya jingina magana zuwa ga annabi. Na biyu, al-Qushairi a cikin tafsirinsa yake cewa qala alaihi salam raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Yace mun dawo daga ƙaramin jihadi za mu tafi zuwa ga babban jihadi. Yace annabi ya ce. Fakhruddin Ar-Razi shi ma babban sufi ne, kamar yadda duk wanda suka gabata su ma sufaye ne manya. A cikin littafin tafsirinsa At-Tafsirul Kabir, ko kuma ka ce Mafatihul Ghaib, shi ma yake cewa walihadha qala alaihi salatu wassalam. Sakamakon haka ne ma'aiki tsira da amincin Allah tsara tabbata gare shi yace raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. To wannan maganar da take yawo a littattafan sufaye suna jingina ta zuwa ga annabi, shin maganar annabi ce? Ba maganar annabi ba ce, magana ce ta ɗaya daga cikin tabi'ai, amma sai ta shahara akan harshe ana jingina ta zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ga malamai sufaye ne za su ba mu amsa. Malami na farko al-Imam Suyuti a cikin littafinsa Ad-Durarul Muntathira, ƙarƙashin hadisi mai lamba ta 245 Yace hadithin da ice raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar, qalu wa mal jihad al-akbar, qala jihadul qalb. Sai malam Suyuti ya hakaito daga al-Hafiz Ibn Hajar, yace qala al-Hafiz Ibn Hajar fi Tasdid al-Qaus, yace Ibn Hajar ya faɗa a littafinsa Tasdid al-Qaus, yace huwa mashhurun ala al-alsina, wannan labarin ya shahara akan harasa, wa huwa min kalami Ibrahim ibn Abi Abla. Yace amma magana ce ta tabi'in nan Ibrahim dan Abi Abla, ɗalibi ne na Anas dan Malik radiyallahu anhu da makamantansa, saboda haka tabi'i ne. Amma ga ta maganan tabi'i ce, amma malaman sufanci suna jingina ta su ce ƙala Rasulullah. Yanzu kawai sai na zo na ce sun wa annabi ƙarya, saboda haka sun shiga cikin list na masu wada'ul hadith. Saboda mutum kanwarsa ce ta yaye shi, sai ya ce sun zama masu ƙirƙirar wa manzo Allah sallama ƙarya. Haka idan ka kalli littafin Kashful Khafa wa Muzilul Ilbas na Al-Ajluni, ƙarƙashin hadisi na 1362, ya kama juz'i na 1 shafi na 486, ga abin da shi ma yake cewa hadisin da yace raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar, qalu wa mal jihad al-akbar, qala yace jihadul qalb. Yace qala al-hafiz Ibn Hajar fi Tasdid al-Qaus huwa mashhurun ala al-alsina wa huwa min kalami Ibrahim ibn Abi Abla. Shi ma yace magana ce ta Ibrahim dan Abi Ablata. To irin wannan kwabo da kwabo ita ce ta faru a wannan asar ɗin da malam ya kawo, suke ta wannan yawon da shi. Asali magana ce ta wani tabi'i, Wahab ibn Munabbih. To sai wasu daga cikin malamai suka sanya shi, suka jingina hadisin ko labarin zuwa ga annabi, musamman waɗanda suka da alaka da rubutun abin da ya shafi ar-ruqyatu shar'iyya ko kuma abin da ya shafi at-tibbun nabawi, sai su ma suke jingina shi zuwa ga annabi. Malam kuma mai karanta littattafai ne, malami ne mai karatu. Don haka wane ya yi wasalin hadisin nan, wane ya kaza, wane ya yi kaza, ka zo kana iya da zance cikin zirin zance, dole abin da ija waɗancan zai iya fuskaka kai ma ka faɗa cikin wahamin da suka faɗa. Ga shehunanku a sama sun waɗa cikin wahami, maganan Ibrahim ibn Abi Abla sun jingina wa annabi ita, amma da ike da malamai suke mu'amala ba wanda ya ce da su sun wa annabi ƙarya. Ba ku san ina aka sa gaba a cikin ilimin hadisi ba. An yi irin abin da shehinanku suka yi, amma kun makance ba ku sani ba. Wannan magana asalinta zaka ganta a cikin sharhin Ibn Battal da iyo Sahih Bukhari, juz'i na 9 shafi na 446. Daga nan ne sa Imam al-Qurtubi suka cira da makamantansu. Yake cewa wa fi kutubi Wahab ibn Munabbih, daga cikin littafin Wahab dan Munabbih yana bada labari akan cewa an yi akuza saɓa waraqatin, yana da kyau mutumin da aka yi wa sihiri ya samu ganye guda bakwai min sidirin na magarya, akhdar koraye, fa yaduquhu baina hajaraini, ya niƙa shi tsakankanin duwar watsu, thumma yadribuhu bil ma'i wa yaqra alaihi ayatul kursi, ya karanta masa ayatul kursi bayan ya sashi a ruwa, thumma yahsu minhu thalatha hasawatin wa yaktasilu fa innahu yadhhabu anhu kullu ma bihi insha Allah ta'ala. Yace duk abin da ke damun sa na sirri ko na damuwan Allah da zai tafi ya bar shi. Wa huwa jayyidun, yace wannan magani ne mai kyau, an jarraba, lirrajuli ga namiji idzahu bisa an ahlihi, intaha, magana ta ƙare. Wannan kaga asalin asar din na Wahab dan Munabbih ne. To idan ka koma cikin tafsirin Ibn Kathir, Mustafa al-Adawi ya masa aiki ya mai da shi Sahihu Tafsir Ibn Kathir. To idan ka je juz'in sa na farko, shafin sa na 125, in ka ɗauki cikin Suratul Baqara, ƙarƙashin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, ƙarƙashin wannan ayar to sai ya kawo wannan asar din daga Wahab dan Munabbih. A ƙasa sai shi malam Mustafa al-Adawi sai isauka ƙasa a hashiya, yayi lamba ɗaya isauka, yayi tambihi ga waɗanda suka kasance cikin malamai waɗanda suke riskar da hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin hadisi ne marfu'i. Sai ike musu tsokaci akan cewa wannan hadisin ba marfu'i bane, mauqufi ne akan Wahab ibn Munabbih. Da yake Allah tabaraka wa ta'ala kuma gwani ne, a tare da haka yana gyara fa, shi ma sai ƙara faɗawa cikin wani kuskuren. Ga abin da yake cewa ƙasa, yace haza kama huwa wadihun, wannan asar ɗin da kuka ga Ibn Kathir ya kawo shi a tafsirinsa, gashi nan ƙararrai da kuka gani, qaulu ibn Wahab, maganan Ibn Wahab ce, kuma a sama Ibn Munabbih aka sa, Wahab dan Munabbih, shi kuma sai ce da shi Ibn Wahab. Kaga wani wahamin, waham akan waham, wanda idan aka ɗebo littattafan malamanku aka dinga nuna muku auham auham, na rantse da Allah sai an shekara Ba a gama me ma shekara. Sai ya ce da shi wannan magana ce ta Ibn Wahab, ma'ana Wahab ibn Munabbih, laysa bi marfu'in ila nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace amma ba athar ne ko hadisi ne da yake marfu'i zuwa ga manzon Allah ba. Nuni zuwa ga ishara ga waɗanda suke raf'in hadisin. Ashe wani abu ne da malamai sun yi na wahami, sun riga sun fada, wasu sun rubuta. To idan yau malami ya zo yana ilka'in zancen, sai ya jayu zuwa ga abin da wani ya fada cikin malamai na wahami na raf'in hadisin, sai dai a ce wane yayi wahami, kai ma ka sana daga nan ka yi wahamin nan, amma ba za a ce kawo annabi ƙarya ba. Ba za a ce kawo annabi ƙarya ba. Shi yasa ka ji tun farko na ce wanda duk ya ce sunan wannan abin an wa annabi ƙarya, ya kamata a masa kabbara guda huɗu, sannan a sai masa fam a kai shi makaranta dan ba shi da ilimin hadisi ko na biskala zarratin. Sannan aibi ne idan aka ce malami yayi wahami. Malaminka da kake karatu da shi, duk girmansa, in baka san yana wahami ba, ka tambaye shi ka ji yana wahami ko ba yayi, yana kuskure ko ba yayi, ka tambayi malaminka ya gaya maka. Idan kuma kana ganin malamanka ba sa yi, kai magana. Shehinka duk shekarunsa, ka gaya mana shi, ka gaya mana littafinsa, in dai an san shi kawai ka faɗi shi. Idan ka je Alkamil fi du'afa'ir rijal na Aljurjani, ya kama ganin Ibn al-Mubarak. Ibn al-Mubarak yake tambaya, ya ce wa man yaslam min al-waham, ya ce wane ne ya kuɓuta daga yin wahami a cikin malamai, wane ne? Babu, shine amsa. Ya kawo magana daga Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in yana cewa lastu a'jabu mimman yuhaddithu fa yukhti'u. Yace ni bana mamakin malamin da in ya zo yana karantar da hadisi ya dinga samun yayi tuntube a wani guri. Yace inna ma a'jab mimman yuhaddith fa yusib. Yace wanda yake ba da hadisin yana yin daidai baya kuskure, ni shabu bani mamaki. Nuni zuwa ga cewa kuskurewar ɗabi'a ce ga magari ta kowa. A cikin Siyar A'lam an-Nubala, a tarjamar Hisham ibn Urwa, Shamsuddin Zahabi yake cewa wa hadithuhu muhtajjun fil Muwatta. Bayan ya kawo magana Ibn al-Qattan akan abin da ya shafe shi na ikhtilati, yake cewa kaga hadisin sa muhtajjun fil Muwatta was sihah was sunan, duk ana hujja da hadisan Hisham ibn Urwa. Maganar Ibn al-Qattan cewa ya samu ikhtilati qaulun mardudun mardhulun, ya ce zance ne abin mayarwa. Sai Malam Zahabi ya ce fa'arini imaman, ya ce kai yau ni kam ku nuna min wani tumbatsatsen malami minal kibari, daga cikin manyan malamai ma ba wai ƙanana ba, saliman minal khata'i wal waham, wanda ya kuɓuta daga yin kuskure ko kuma yin alwahamu. Yace a nuna min malamin nan guda ɗaya a duniya. Malam Zahabi ya ce ni ban san shi ba. Sai ya ce fa hadha Shu'ba, gaba gare ka ga Shu'batu nan Ibn al-Hajjaj, wa huwa fi zirwa, ya kai matuƙa, ya tsatsa kowane matsayi na ilimi. Sai ya ce lahu awhamu, yana da wahamce wahamce. Wa kadhalika Ma'mar, ya ce ga Ma'mar nan shi ma yana da awham. Wal Auza'i, Auza'i shi ma yana da su. Yace wa Malik, kace kai hatta Imamu Maliku shi ma gashi nan yana da awham, rahmatullahi alaihim, Allah ya musu rahma. To wannan shine. Dan haka komai a bar shi a mahallinsa, a bagiransa. Kana son za ka yi suka, za ka yi raddi, za ka yi kaza, ba hana ka ba, amma da Allah kada ƙoƙarin nemo kuskuren wane ka koma kuma kana tallata jahilci da rashin hankali da rashin sani da shirme. Ya kamata mu mai da hankalinmu cikin abin da ya shafi tsurar karatu. Kuna da almajirai, kuna da waɗanda suke girmama ku, suke kallon ku a matsayin ɗaliban ilimi da kuke da ƙwari. Idan ku koma kuna ɗauko irin wannan shirman, gashi an wa Annabi sallama ƙarya, kuma wannan a ilimin hadisi faɗuwa ne, dan ga abin irinsa kwabo da kwabo a cikin gidanku. Maganar raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar magana ce ta Ibrahim ibn Abi Abla, amma kuna jingina ta zuwa ga Annabi, amma malaman hadisi ba su ce kun wa Annabi ƙarya ba, saboda su malamai ne ba dubgaggu ba ne ba, ba sa shan ƙwaya, ba sa shan akurkura, ba sa yin duk wannan abubuwan nan shirme na mashalo. To ku yi kuke kuma muna kyauta za muku zaton ba kwayi. To da Allah ku daina shirme irin wannan. Da Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mana mutuncin malamanmu, Allah tabaraka wa ta'ala ya farkar da yan uwana ɗalibai almajirai da su dinga takaituwa a cikin abin da ya shafi na ilimi, su daina fadawa cikin kwazazzabai na hayaniya kawai da rudu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya da kuma kuskure ba mu ikon kauce musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.